Yanzu haka wanda ya fita da fom nan profesa ne, yana cikin 'yan takarar ƙananan hukumomi da zaka ga sun fito. Abin da ya ba mu ƙarfin gwiwa shiga zaɓe shine mun sani cewa mu muka kawo zaɓe na card reader 2015 jam'iyyar PDP, kuma ta yi zaɓe a lokacin ba ayyana mun ci zaɓe ba. Muka mika mulki tun daga jiha har zuwa shugaban ƙasa. So idan yanzu an fiddo zaɓe kuma aka ce za a yi adalci, ai jam'iyyar mu ba ta da wata wata illa ta shiga wannan zaɓe. Jama'ar PDP shirye suke su yi takara a kowane irin zaɓe. Tun da muka zo a matsayin jam'iyyar adawa 2015 har zuwa yanzu, ba mu taɓa samun lokacin da aka ce ga zaɓe ko na cike gurbi ba ko na gama gari wanda jam'iyyar PDP ta kasa shiga a jihar Katsina ba. Duk da kwacen da ake mana da sauran abubuwan da ake na sata akwati da sauransu, mun je kotu mun yi duk cikin wannan lokacin. Amma da aka ce an ambata zaɓen ƙananan hukumomi, kuma mun san mahimmancin ƙananan hukumomi ga al'umma, saboda da akwai shugabancin ƙananan hukumomi a jihar Katsina, kansila ɗan ƙaramar hukuma, ciyaman ɗan ƙaramar hukuma, mataimakin shi, kansila na ɗaɗɗaya da sakatare da sauransu, ko wannan sha'anin tsaron yanzu da bai kai ɓacin da ya a yanzu ba. Saboda 'yan ƙaramar hukuma ne, suna da labarin duk abin da ke faruwa, kuma za su iya yin komi don su ga ƙaramar hukumar su ta zanna lahiya. So wannan dalilin yasa kasancewa jihar shugaban ƙasa ga bayanan da aka yi kuma muke ga in dai har a jihar Katsina za a yi zaɓe mai inganci na adalci wanda ya ci a bashi, to zai gwada cewa shugaban ƙasa zaɓen da za a yi 2023 a ƙarƙashin mulkin shi, to za a yi gaskiya. Amma idan zaɓen da za a yi na Katsina muka ga cewa an gudu da akwatuna an rubuta wanda ake so ba abin da jama'a suka zaɓa ba, to ya ba 'yan Najeriya haske cewa 2023 su shirya, kila irin zaɓen da aka yi Katsina to ba shakka shi za a yi a faɗin Najeriya. So wannan suna cikin dalilan da muke aunawa cewa ya za a yi hukumar zaɓe a jihar Katsina inda shugaban ƙasa fito ta zo ta yi zaɓe mara kyau, mara inganci, wanda ya zan babu adalci cikin shi, ba gaskiya, ba mu zaton haka, shi ya sa muka shiga. Kuma shirye muke mu bi dukkan wata ka'ida da ta kamata mu bi, don ya zuwa yanzu duk abin da hukumar zaɓe ta nema ga jam'iyyu, PDP ta kammala nata tun kafin lokaci ya cika.
Dama ce jam'iyyar, wato hukumar zaɓe ta jiha ta ginda waɗansu sharuɗa. Dama na so maka wani tambayan ce ita jam'iyyar PDP ta cika waɗannan ƙa'idojin?
Duk ta cika su. Ta sanar da lokacin zaɓe, ta ce mu ba da sanarwa sati 3 kafin ranar zaɓukan cikin jam'iyya, kuma mu ne ma jam'iyya ta farko da ta kai jadawalin nan, kuma muka samu ansa daga hukumar zaɓe. Saboda haka ba wani abin da muke jira yanzu, kamar da ka gani a can ana sai da forms na 'yan takara, kuma muna da lokaci. Wannan guidelines ne na ainihin 'yan takara na ciyamomi da kansiloli da ko kuma nomination form da expression of interest form, kamar da kaga kwamiti na aiki can an ci gaba da sayar da wa'annan form. So duk wani abu da ka sani na ka'ida, PDP tana bisa layi kuma mun kammala komai.
A ce maka mu kawo wajen maganar sai da fam ɗin nan, wani ƙwarin gwiwa ita jam'iyyar PDP take da shi a jihar Katsina na ganin cewa idan an gudanar da zaɓen nan ko da bata samu ƙananan hukumomi 34 ba ta ɓallo wani abu?
To abin da muka yi muke kowa za a yi mai hukunci gwargwadon abin da ya aikata. Mutanen jihar Katsina su ɗauki PDP da mulkinta na shekara 16, da lokacin da Malam Umaru Musa Yar'adua Allah ya ji kanshi da gafara ya gwamna shekara 8, da lokacin da Barista Ibrahim Shehu Shema ya yi gwamna shekara 8, shekaru 16 na PDP a auna su da shekaru 7 na APC. 'Yan jihar Katsina su aza bisa sikeli su auna su ga wane irin salon gwamnati ne ya fi daidai da tafiyar da al'umma a jihar Katsina. Wannan shine abin da muke so.
Ƙasa akwai masu sharhi kan lamuran yau da kullum da suke ganin cewa a jam'iyyar PDP watakila tana ganin cewa za a yi mata adalci, shi ya sanya ma har ta ruga ta ce za ta shiga wannan zaɓen. Alhali a lokutan baya lokacin da tana mulki ta kira wani zaɓe wanda lokacin jam'iyyun adawa ma suka ƙaurace suka ƙi shiga saboda suna gudun a cewa kamar ba za a yi musu adalci ba a lokacin.
Ai jam'iyyu shidda suka shiga zaɓe tare da PDP. Jam'iyyar APC ce a lokacin ke tsoron shiga zaɓen. Ita ma ba wani rashin adalci ba, a'a, cewa ta yi a ba da lokaci kwana 90 wadda doka ta sanya a ba da kafin a gudanar da zaɓe. Kuma a lokacin hukumar zaɓe ta jihar Katsina mai zaman kanta a 2014 har ta sa ranar zaɓe ta ƙara wannan kwanakin.
Don a ba ita jam'iyyar APC dama ta shiga, amma duk ƙarshen magana ba ta shiga ba. So babu wani magana, ai adalci ya fi aka yi zaɓen jihar nan yau. Dan majalisar jiha 34, na tarayya 15, sanata uku, gwamna da mataimaki, ba kujera ɗaya ta PDP har yau. Kuma PDP ke mulki aka yi zaɓen. Haka shugaban ƙasa, da ranka da lafiyar ka shugaba Jonathan ya buga waya ya ma shugaban ƙasa na yanzu murna tun kafin a announcing result. So maganar PDP ita ba ta da wani rashin adalci batun zaɓe. Yanzu ne ake rashin adalci batun zaɓe.
Waɗansu muryoyinka suna yawo cewa kun fara sai da fom na takara ta kansila da kuma shi shugaban ƙaramar hukuma, har ma sai kai ayyana wata ainihin a iya cewa garaɓasa ga mata da kuma mutane masu buƙata ta musamman. Wani ƙara haske za ka yi mana?
Haka yake. Na farko dai mun sauƙaƙa kuɗin fom ɗin shugaban ƙaramar hukuma wanda kwata-kwata zai biya 60,000 ne. 50,000 na nomination form, 10,000 kuma na expression of interest. Kansila kuma zai biya 20,000 na nomination form, 5,000 na expression of interest. Ma'ana chairman 60,000 ne zai biya na form guda biyu. Kansila kuma zai biya 25,000. Sannan mun yanke hukunci cewa duk macen da ke son tsayawa takarar kansila ko shugaban ƙaramar hukuma a bata form kyauta. Haka kuma waɗanda ke da lalura masu buƙata ta musamman, su ma mun yadda cewa mai son kansila ko shugaban ƙaramar hukuma a bashi fom kyauta ya je ya nemi goyon bayan jama'a.
Me haka ke nufi?
Abin da ke nufi shine mu shigo da kowa mu tallafa, domin ko da ba kansila ko ciyaman ba, tsarin PDP ne duk Najeriya, ko shugaban ƙasa mace za ta tsaya za a ba ta fom kyauta. Abin da kawai mu muka ƙara a wannan lokacin yanzu shine masu buƙata ta musamman. Muka ga ya dace su ma, dan akwai maza masu buƙata ta musamman. In ka ba mata kyauta, to maza masu buƙata ta musamman, yadda ka tausaya ma mace kana sha'awar ita ma ta shigo, to haka shi ma mai buƙata ta musamman akwai buƙatar ka tausaya mai, shi ma ka ba shi dama ya shigo, dan akwai wanda al'umma ke son su shugabance su. To kaga ko in ka ba su wani abu mai tsauri ba za su samu wannan damar ba. To ita ce muka ga bai kamata a hana musu ba.
Idan aka zo aka gudanar da wannan zaɓen, wace fata PDP gare ta a jihar Kaduna?
Fatanmu shine a samu ingantaccen shugabanci, yadda al'amura suke da akalla su dawo, a ci gaba da tallafa ma mutane aikin raya ainihin aikin gona, kiwon lafiya, ilimin, musamman ilimin firamare wanda yake can ƙarƙashin ƙananan hukumomi, da sauran abubuwa da za a tallafa ma sha'anin tsaro, da tallafa ma matasa, da samar da aikin yi, da kula da abubuwa dai da yawa irin na kasuwa da sauransu, wanda duk aiki ne na ƙaramar hukuma.
Wani tabbaci gare ku cewa jam'iyyar ku za ta tsaye da 'yan takara na gari wanda za su zo watakila a iya cewa ko su taimaki al'umma idan sun ci zaɓen?
Ai jam'iyyar mu zaka ga irin 'yan takarar da za ta tsaida. Yanzu haka wanda ya fita da fom nan profesa ne, yana cikin 'yan takarar ƙananan hukumomi da zaka ga sun fito, kuma zaka ga irin shugaban ƙaramar hukuma profesa ne.
Shugaban ƙaramar hukuma ko kansila?
Saboda haka ingantaccen 'yan takara za ka gani da yadda Allah daga jam'iyyar PDP.